Majalisar Ƙoli kan Harkokin Shari'ar Musulunci a Najeriya, Supreme Council for Sharia in Nigeria, ta buƙaci gwamnatin tarayyar ƙasar da ta gaggauta hukunta duk wanda aka samu da hannu wajen kisan Musulmai matafiya a jihar Filato a makon jiya. A wani taron manema labarai a Kaduna ranar Juma'a, majalisar ta nuna damuwa kan wasu shugabanni waɗanda ta yi zargin cewa su ne suke ƙulla maƙarƙashiyar tashe-tashen hankula, musamman a jihohin Filato da Kaduna. Sakataren majalisar ta NSCIA, Dr. Nafi'u Baba Ahmad, ya faɗa BBC cewa sun gaji da gafara sa amma ba su ga ko ƙaho ba. Inda sakataren yake cewa kashe-kashen da ake wa musulmai a jihar Filato da yankin kudancin Kaduna ya kai iyaka. Kullum hukumomi cewa suke yi za a ɗauki matakai, za a hukunta waɗanda suka aikata aika-aika, amma ba abin da ake yi. Ya ƙara da cewa hakan ne yake ƙarfafa waɗansu su aikata ta'addanci, saboda wasu sun yi babu abin da aka yi musu. Baya ga tarin musulman da aka kashe a yankin na Jos, NSCIA ta kuma bayar da misali da kisan Janar IM Alƙali, wani babban jami'in sojin Najeriya a yankin na Jos, amma har yanzu babu abin da gwamnatoci suka yi. NSCIA ta kuma yi jan kunne cewa matsawar hukumomin ba su hukunta masu kashe-kashe a jihohin Filato da kuma kudancin Kaduna ba, wata rana abin zai fi ƙarfinta. A makon jiya ne wasu matasa da ake zargin 'yan ƙabilar Irigwe ne suka kashe kusan mutum 30 tare da jikkata wasu da dama a Jos, babban birnin jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. Waɗanda lamarin ya ritsa da su matafiya ne kuma musulmai da ke kan hanyarsu ta zuwa kudancin ƙasar daga jihar Bauchi bayan sun halarci taron bikin sabuwar shekarar Musulunci. Wasu mahara sun tare motocin da suke ciki a yankin Rukuba sannan suka rufe su da sara yayin da suke wucewa ta cikin birnin. Kuma bayan faruwar lamarin ne gwamnatin jihar ta Filato ta sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomi uku, Jos ta Arewa da Jos ta Kudu da kuma ƙaramar hukumar Bassa. Sannan kuma tun a lokacin hukumomi a jihar suka tabbatar da kama sama da mutum 20 waɗanda ake zargi da aikata laifin, wanda har yanzu dai ba a zartar da hukunci akan kowa ba.
Allah ka karɓi shahadarsu. Kuma ga saƙo nan zuwa ga arnan Plateau, ga saƙo nan zuwa ga arnan Plateau da ƙungiyar kan ta jihar Plateau da ƙungiyar kan ta Najeriya gabaki ɗaya. Ni ke magana da bakina, ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan abun nan ya ƙara faruwa, akwai Kiristoci a jihar Kaduna, akwai Kiristoci a jihar Zamfara, akwai Kiristoci a jihar Sokoto, akwai a Katsina, akwai a Kebbi, akwai a Gombe, akwai a Yobe, akwai a Damaturu. Wallahi tallahi kuma akwai titina. Mu ma za mu tara hanya, domin ba fuka da iya kwanciya ba. Ba wani wanda muke jin tsoro, ba wanda muke jin tsoro. In ma a ɗauki mataki, in ma mu ɗauki mataki da hannunmu, domin rai bai fi rai ba. Kuma wallahi sai an biya diyar waɗannan mutanen, sai an biya, sai an biya diyar rayukansu. Iskancin da ake mana ya kai makura. Sannan kuma muna tuhumar shugabanninmu, muna tuhumar ku. Ba mu ga amfanin 'yan majalisunmu ba, wallahi ni ban ga amfanin su ba. 'Yan iska, mutanen banza, mutanen wofi. Ku zauna kuna shan AC, ba ku damu da rayukan al'umma ku ba. Ga ranar tsakin kuka. Nasiru Ahmad El Rufai, Allah ya maka albarka. Shi yasa aka ce kada Allah ya kawo ranar yabo, kar Allah ya kawo ranar yabo. Ina muku rantsuwa da Allah, da a jihar tsakin kuka aka yi wannan abin, a ce a gwamnatin Nasiru El Rufai aka yi wannan abin, wallahi tallahi da sun raina wayansu. Naka sai naka, wai maruru ya ji matsan safe ya ce naka sai naka. Ku dinga tare bayin Allah kuna kashe su babu gaira babu dalili. Kuma wai a ce a yi shiru. Wanda ya ce a yi shiru Allah ya tsine masa albarka, wanda bai ce amun ba shi ma Allah ya tsine masa. A dinga kashe bayin Allah ba gaira babu dalili. Mu nan a kashe mu da makami, su kuma can a tare bayin Allah haka kawai. Mutanen nan ma ba ma 'yan arewacin Najeriya ba ne, hanya ce kawai ta biyo da su. Wallahi 'yan uwa, da kun ga bidiyo a yanka mutum a dinga kwankwatsa kansa akan titi. Hello Mr. President, hello Mr. Ya sunan gwamnan Jos, Lalong.
You should mind yourself fa. Wallahi ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. We are Nigerian indigene, 'yan ƙasa ne mu, muna da 'yanci. Sun kashe mana Janar Alkali, sun kashe mana sarakunan Fulani, banda ɗaiɗaikun bayin Allah da suke kashewa. Ku zo ku tare mota, motar nan kuma ta gwamnati ce, ku fito da mutane ku yanka, ku dinga kwankwatsa naman su. Minista Pantami, muna so mu ji jawabi, muna so mu ji jawabi daga bakinka. A gwamnatin Jonathan an kashe mutane, in kafiri ne shugaban ƙasa an kashe mutane, to dan musulmi na shugabanci an kashe mutane ba za a yi magana ba? Allah ya aiko mana Buhari ne? Akwai wahayi ne da Allah ya ce sai mun bi shi? Wallahi ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu amince ba, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Dole gwamnati ta ɗauki mataki, dole gwamnati ta ɗauki mataki. An bi bayin Allah har masallacin Idi a Rukuba, a Rukuba an kashe na kashewa, an yanka naman musulmi, an kasa a cikin faranti, an hura wuta, an gasa, an ci. Ba ɗauki mataki ba. Sai idan an kashe kafiri ɗaya a gidan giya, a kashe kafiri, a yi ta ta'aziyya a jaridar Daily Trust, Weekly Trust, ThisDay. Mu rayukanmu ne a banza. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba kuma za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Amma kuma duk da haka muna da da'a, muna da shugabanci addinin Musulunci, muna jiran abin da shugabanninmu na addini za su faɗi, amma ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Kisan jama'an ya yi yawa. Suna da'awar cewa jihar Plateau jihar su ce ta Kiristoci. Ƙarya ne, ƙarya ne. A zo a yi census, a ƙidaya a gani su ake auren mata huɗu, musulmai ko arna? Ba ku ban ansa ba ku ba.
Musulmai.
Wa ke tara 'ya'ya 50 a rayuwar shi ta duniya, musulmi ko kafiri?
Musulmi.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Dole a ɗauki mataki, dole a ɗau mataki. Wallahi tallahi in an ƙi mu ma za mu ɗauki mataki a jihohinmu. Wallahi duk wani arne ya shirya zai bar duniya in ba a ɗauki mataki kan mutanenmu da aka kashe ba. Wallahi tallahi sai mun rama. Kuma ku sani cewa duk kafiri ɗaya, a duk musulmi ɗaya yana daidai da arna 100 ne. Wallahi tallahi duk musulmi ɗaya yana daidai da ran arne 100, 100. Ita ce magana ta gaskiya, domin rai bai fi rai ba, rai bai fi rai ba. Ko a ɗauki mataki ko kuma a ga abin da ba a so. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada, kure Allah shi yafe mana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.